Ma kowa, assalamu alaikum. Abin da yake tafe da mu a yau a matsayinmu na kudanci da muka taso muka zo domin mu kawo abu biyu ne: mu yi godiya, mu kuma taya ɗan uwanmu, mai gidanmu murna wannan matsayi da Allah ya kawo shi a matsayin acting state chairman. A gaskiya abin da za mu faɗa a nan shine muna godiya ga su dukka shugabanninmu na jiha da irin goyon baya da tarba da suka mishi zo a matsayin shi na acting chairman. Muna godiya. Kuma a matakinmu na branches da muke kudancin Kaduna, muna so mu nuna ma wannan council din cewa wakilci da shi acting chairman zai yi na wani lokaci ba a yi kuskure ba, ba don komai ba saboda irin jajircewan da shi yake da shi akan wannan ƙungiya, da irin sadaukarwan da ya yi na tsawon lokaci yana tare da wannan ƙungiya, da kuma haɗa kai da ya yi namu a kudancin Kaduna wanda muke tafiya tsintsiya maɗaurinki guda, ya cancanci wannan kujeran. A kamar yadda muka je Abuja muka ma shi mai gidanmu murna, muka taya shi murna, muka mishi fata alheri, to haka muka taso domin mu taya ku murna, mu yi fata alheri. Ubangiji Allah ya sa wannan riko da za a yi, a yi shi lafiya a gama lafiya. A kamar yadda shi mai gidanmu ya faɗa a Abuja, irin yadda ya yake ƙoƙari da mu da irin abubuwan da ya na ci gaba da ya kawo a jihar Kaduna, ya sa aka ga dacewan shi aka ba shi matsayi na acting president. To shi ma wannan muƙaddashin chairman din yana kwatanta irin wannan abubuwa wanda shi mai gidan nashi ya yi. Wannan abu ya samo asali ne abun da shi ya koya a wurin mai gidan, shi ma shine yake mana a kudanci, ko muna godiya da irin wannan abu. Na gaba, ina so in yi amfani da wannan daman in sake gabatar da an so direbobi kusan dukkan na Kafanchan branch sun so su yi wannan tafiya. To yanayin hali ne da ake ciki na maganar mai, suka ce in kawo saƙon nasu taya murna da kuma godiya ga wannan council din da halarcin da ta ma ɗanmu ɗan kudanci a matsayin acting state chairman, wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Mun same shi wannan karan, muna godiya. A bisa wannan, jiya mun yi sallan isha, akwai babban aminin shi wanda limami ne na Juma'a a Kafanchan, ya gabatar da wannan matsayi da Allah ya bashi, ya sa an yi addu'o'i, ya kuma ce idan muka zo shi ma mu shigar da nashi murnan. Shine Malam Garba Wada, limamin Kafancan. Martaba sarkin jama'a, shi ma gudunmawar da shi wannan ciyama yake bayarwa a Kafancan, shi ma ya ce mu kawo nashi sako na fata alheri.
Ba mutane up national progress. Aha, progress. Good. So secretary, permit me to stand in this protocol da Allah. Saboda lokaci ya kure. Na so dama yi magana ne ba da tarihin amini na. To amma yanzu an ce zai yi close remark ne. To National Council, Allah saka muku da alheri. Kaduna State Branches, Allah saka muku da alheri. Kudancin Kaduna, Allah saka muku da alheri. Abin da nake gaya ma amini na kenan. Halayenka za su kai ka inda wata rana ma ba za ka yi mamaki ya aka yi kai wuri. To shine wannan. Mutum ne wanda yake kan aje nashi buƙata ya fuskanci bukatan wasu.
Gaskiya ne.
Kullum kuma abin da muke fama takan ce ni kai ba zan iya yin da kake yin nan ba. To Ubangiji Allah ta kariko.
Up nation, progress. Up nation, progress. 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 Na gode Allah, na gode ma duka shugabannin da suka karɓe mu gaba ɗaya. Kamar yadda Chairman ya tale yi bayani, muna tare da mai rikon Kaduna State. Tun ba da wani mukami muke tare. Yi gashi ba Kano ne, ni kuma Bayarabe ne. To makamanci haka za ce aka ce za chairman za ce na ma'aruf. To na gode Allah yadda Ubangiji ya haɗa mu tare. Za mu gama lafiya. Allah ya sa lafiya. Saboda haka na gode, na gode, na gode ga wannan gidan gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ya gabata, an riga an sanar da sunana, ni ne Comrade Ibrahim Iro, former chairman Kafanchan branch. Muna masu farin cikin ga kawowa wannan rana wanda yake kusan mu da muke Kafanchan branch mun fi kowa Murna da farin ciki da kuma miƙa godiyanmu ga Allah da kuma miƙa godiyanmu da jama'a, domin duk wanda ya sani ya yi min treasurer kuma ya bi, kuma shi sa a yanzu haka muke tare 5 and 6, banda shauran abubuwan. To a gaskiya, mai girma state acting chairman, halayen da kake aiwatarwa ciki da waje wani kyauta ne na Ubangiji. Ka ƙara riƙe shi da hannun dama, domin shi ne yake binka. Sai na Kaduna State Council, muna miƙa muku godiya bisa ga riƙon amana da zaman amana da kuke yi da ɗan uwanmu da kuma shugabanmu kuma a abokin aikinku. Ubangiji Allah ya mana jagoranci na ƙwarai.
Shugabanni na high table, shugabannin branches da secretaries da treasurers, sauran membobi na wannan taro, assalamu alaikum. Soyayya da biyayya da riƙon amana da gaskiya, saboda shugabanmu da yake nan ya samu acting, shi kuma deputy ya samu acting shi ma. Saboda haka muna da two actings. Allah ya sanya alkhairi a ciki, Allah ya taya su riƙo.
Da farko za mu miƙa godiyar mu ta musamman domin irin goyon bayan da aka bamu dan uwanmu, abokinmu, babanmu, wannan acting chairman. Fatan mu da roƙon mu, kamar da ya karɓa, Allah ya bashi iko ya tafiyar da mu.